Za ki iya auren Yakubu Muhammad a gaske? Ai ba aure ya kawo ni industry ba, na so sana'a ne. Bari in fuskanci abin da ya kawo ni, in kalli gabana, in ci gaba da sana'a. Na gode. Kwanaki bidiyon ki yana ta yawo a social media, wasu kuma suna tunanin gaskiya ne rayuwarki ce, wasu kuma suna tunanin ba haka ba ne. Mutane, wannan bidiyo da ya yi ta yawo ɗin nan, wani fim ne muka yi na Turanci a nan Abuja. Sai aka tura ana neman monologue, wai ai posting monologue akan pejin mutum, kuma ana son in kai kana ɗan arewa ne ka haɗa da Hausa da Turanci. Amma wannan script ɗin da Turanci ne gaba ɗaya, ni ne na ɗauki Hausa na ɗan haɗa a ciki, tunda ni 'yar arewa ce, kuma a cikin wannan ɗin ina son representing arewa, shi yasa na ɗauka na sa na yi amfani da shi. Ba zahiri ba ne, babu wadda da ta ƙwace miji, babu yarinyar da na girma da ita, duka yaran da na girma da su 'ya'yana ne. Me yasa kike fitowa a matsayin muguwar uwa? Gaskiya jama'a, ni ba wai duka fim ne na fito muguwar uwa ba. Yawanci ma ina ga fim ɗaya ne ma na yi muguwar uwa. Ban tsammani na taɓa fita a wani mugunta ba, kuma script ne. Abinda script ya ce ka yi shi za ka yi, shine nuna cewa ka yi playing ɗin role ɗinka yadda ya kamata. Ya aka fara yi kika fara fina-finan Hausa? Eh to, na fara fina-finan Hausa da audition. Na ga an sa audition, sai na je Kano, na je na yi audition, da na je na yi audition aka ɗauke ni. Fim ɗin Hausa da na Turanci, wanne kika fara yi? Na fara yin na Turanci, daga baya na shiga na Hausa. Me yasa kike son ki fito a gidan sarauta? Kina da alaƙa da sarauta ne? Eh, ta ɓangaren mahaifiyata muna da sarauta. Amma ba wai na so in fito ba ne, role da aka bani ne, kuma ni ɗin ma kafin na hau kan role ɗin ma sai da ya ɗan ban wahala. A season 2 ma sai da aka sa ni a gaba aka ce dole sai kin koyi izza. In kun duba kun gani ma har yanzu izzan ma gashi nan dai muna dai bugawa. Menene abin da ya fi baki wahala a fim ɗin Hausa? Furta wasu kalamai sukan bani wahala, saboda wasu kalaman gaskiya ne ban taɓa jin su ba, ko da yake ni 'yar arewa ce gaba da baya, amma tunda ni ba Bahaushiya ba ce, kun ga dole za a samu matsala. Wata sana'a kike yi bayan sana'ar fim? Ina aiki kuma ina fim. Ina aiki a matsayin injiniya a ofis ɗin da nake aiki. Wai menene asalin sunanki? To, sunana Zainab Barka. Shine sunan da nake amfani da shi kenan, shine sunana. Wa kike kallo a matsayin mai gida a fim? Shigowa Kannywood, Yakubu Muhammad ne ya fara sani a fim. Amma kun ga fim ɗin bai fito ba sai da Ali Nuhu ya sani a fim. Ali Nuhun da ya sani a fim, kun ga sunana bai tasiri sosai ba sai da Mai Shadda ya sani a fim. So kun gani ba yanda za a yi in cire ɗaya in bar ɗaya. Dukansu masu gidana ne. Da wa kika fi son a haɗa ki da shi a matsayin miji? Dukka wanda aka taɓa haɗa ni da su fim a matsayin miji, dukkansu na ji daɗin aiki da su. So bani da zaɓi. Dukkansu manyan jarumai ne wanda sun jima a cikin industry, sun riga ni shigowa, suna da experience. So gaskiya ina jin daɗin aiki da su dukansu. Gidan sarauta, wane scene kika fi so kuma wanne fi baki wahala? Ina son scene ɗin da na rama marin da aka yi wa 'yata a asibiti. Ina son wannan scene ɗin sosai, saboda in ka ji ƙaran, kuka ji ƙaran marin, kun san cewa wancan marin ya shiga sosai. Sannan scene da ya ɗan bani wahala Wannan scene da shi Mai Martaba Sarki kenan yake gaya mana maganganu a asibiti, wannan scene da aka yi kuka sosai a wannan lokacin, sai na tuna da mahaifina da ya rasu. So bayan an yanke scene ɗin ma, ban iya na daina kuka ba, sai dai ɗauke ni lokaci. Menene burina a masana'antar fina-finai? Nema in yi fim nawa na kaina, yana cikin burina. To, yan comment section, yau dai kun sa ni high jump, zan tashi sai wani lokaci. Wata mata zo tana gaya min cewa wai da na yi mata reply sai ta ce wai ashe muna magana. Ke haƙuri, mu ba kurame bane, muna gani.